Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To shi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku saurari wannan video har ƙarshe kuma ku yi like shi, kun daina yin like video. Idan kuna yin like, sannan video yake ta viral sosai sosai. Ina son wannan video shi yaɗe duka Nijar baki ɗaya. Wannan harka ta wanda na ce muku, na muku video shi, na ce muku an samu an kama wani ƙato da duwatsu da ƙugu, wato da ciya ɗan maɗigo kuwa. Eh, pourtant na ce video na ce muku wannan abu idan kuka a ce an kama wani, kuma an ce influencer ne aka fara kama ƙato da duwatsu da ƙugu. Eh, to mu da ba a waro mana shi ba. Eh, amma ko ku dibi influencer ya zama wanda kuka ganin video kana kula da kun ga shiru, to shine. Eh, to wallahi aka ce abin ya taso da kura. Eh, tunda an ce ha shugaban ƙasa mai daraja Son Excellence Abdulrahman Tchiani, wallahi sun yi doka mai tsauri akan wannan. Eh, ma dugon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mutanen suna sun kashe wani ƙasa. Wallahi shine shugaban. Kun san da jama'a Allah subhanahu wataala musulmi ya zamanto mai imani idan shi ya zama su kasance cikin wannan dauda. Allah shi na ɗauka sha jaraba su sosai, saboda me? Ko za su gane da su komo daidai. Amma inda ya zamanto kafirai ne, Allah shi na musu talala, saboda Allah shi kanshi ya san cewa ba za su taɓa tsere mai daga azabar shi ba. To wallahi wanga bincike da ake yi fa, an ce ta taso da kura. Wallahi an ce har da manyan mutane. Eh, manyan mutane da jama'a irin wanda kuke gani, manyan mutane su ne ke abin, su ne ke ciki. Eh, su ne ke ciki, namiji da namiji. Na Allah wa na rashi. Oh, to Allah ubangiji, Allah ya ƙara tona asirin su, Allah shi ƙara tona musu asiri. Eh, an ce kuma wallahi wasu hotunan su an ce suna yawo, manyan mutane wanda ma ba a satan ma ba. Eh, har ka LGBT ta kai haka. Eh, wasu suna yi da jama'a dan duniya ne. Eh, wasu suna yi dan duniya. Duniya na nace Allah, duk yadda Allah ya zamanto ya barka cikin ya zama mutuncinka da imaninka. Eh, to ka rera da wannan, kuma ka ci gaba da roƙon Allah. Allah shi ƙara ruha ma asiri, shi baka abin da zaka ci. Eh, shi baka arziki kuma ya albarka. Amma duniyar da kuke gani, na rage Allah ga da ganin idanu shi duke ku. Wayan ga mutane dai Allah ya ƙara tona musu asiri. Maza a yankun ga haka nan mutane da sun kabata mata kashi. Eh, wasu da kuka gani, wallahi da kuka gani su, yawancin duk masu irin wannan da kushi ne suke yawo. Wallahi ana iskanci Nijar kaji. To Allah shi kare. Eh, kuma da Allah ai bincike sosai. Irin wannan suna ɓata yara maza ha. Eh, suna ɓata yara, surtu ma yan makaranta da shawarsu. Wallahi suna ɓata yara. Eh, mayya suke ɓata yara kan ma wannan abu. Tunda kun ga an ce wanda ai zaman aka fara kama wani influencer, aka ce aka kama ne Nigeria influencer aka kama, ko da an kamance ko shi aka iske shi da uwayen shi ciki, kuma ana nan ana ta bincike. Shugaban kasa ya ɗauki doka mai tsanani, mai tsanani suka ɗauka akan wannan. Wallahi saboda abin shi yasa ni na taɓa video akan harkar dauro ma, da an ga ɗan dauro aka shi kashin na iska. Eh, ko a bashi bindiga shi koma ufron nan maza. Kana mace, kana namiji, kana harkar mace, kana namiji, kana harkar mace, ba da aihuwar ka haka. Wallahi iskanci ne. Eh, a dibi duk ɗan daura yan iska ta kasa musu kashi. Wallahi mutanen ko da kuke ganin suna samun kuɗi, wallahi da kun ga mutum ya samun kuɗi ko rasa sana'a shi, wallahi ku zarge shi. Da kun ga mutum ya samun kuɗi ko rasa sana'a shi, ku zargi ɗan banza, ɗan iska, ka kowa rabo. Kuna taya kuna kwanta da uwayen mutane da zamantu suna kwanta da ku, su da Allah ɗaya ma albarka ce ne. Eh, suna ba ku kuɗi, kuna kuɗi kuma idan ma wasu ba su kama za ku biya ni gobe gaba Allah subhanahu wataala. Allah uban ya ƙara tura musu asiri. Malamai, ku ci gaba da addu'a. Wallahi shi da alƙur'ani da kuke gani ba tsafi ba ne. Idan ita addu'a tana ɗaukar lokaci, amma in ta taso za ta binciko abin da ma yan ƙasa ba san da shi ba. To gashi ta fara binciko shi. Addu'a akan duk wani munafiki maƙiyin Nijar ko wani iri. Wallahi alƙur'ani muna fatan Allah uban ya sa ku mun shi. Ku ce amin. Ku yi liking video sosai, ku yi partage in sosai sosai. Allah ya ƙara tona musu asiri. Iska. Kana musulmi, namiji dan uwarka namiji, ko mace ya uwarki mace. Me yasa Allah halicci mata ya halicci maza? Allah wannan ya rashi. Duniyar ta lalace.
Nijar da muke ganin ma muna da karamcin waya da sanin duniya inda ta sa gaba, ashe mu muna nan muna tare da 'yan iska na gidan gaba. Eh, muna tare da 'yan iska na gidan gaba. Allah ya datar da mu. Allah shi datar da mu. Allah shi kare mana zuri'ar mu.
1 ga watan 6 na 2026. Dokan nan da 'yan Nijar suka yi ta jiro su ga an sata a ƙasar da take da kashi 99 na musulmi, shine abin da shahi 'yan luwaɗi ko 'yan maɗigo, waɗanda namiji yana neman namiji ko kuma mace tana neman mace 'yar uwarta. Daga yanzu an sa doka wadda duk aka kama yana luwaɗi da ɗan uwan shi, namiji yana neman namiji ko mace na neman mace 'yar uwarta, daga yanzu shekara 20 mutum za shi shina kaso. Bayan kason da za shi na shekara 20, za a sa mai tara ta miliyan 100, wanda wannan miliyan 100 zai biya she su. Kina wannan abu ne wanda 'yan Nijar suka jira, suka daɗe suna jiran shi. Don haka muke kira ga shugabannin ƙasar masu albarka. Akwai 'yan daudu suna da yawa cikin ƙasar Nijar, kuma an san su, ga hili suke, za a gane suna shiffa ta mata. Waɗannan su kuma su ma ya kamata a ce a ɗauki wata doka wadda za a azama waɗannan mutane, saboda suna ɓata tarbiyyar mutane kuma suna ɓata ƙasar da take da kashi 99 na musulmi. Muna ban jinjina ga mashari'anta ta Nijar da kuma ministan shari'a da kuma makarabai na CNSP, tun daga Général d'armée Abdurrahman Tchiani da makarabai duka, muna jinjina muku. Shugaban ƙasa mai albarka, zaɓen Allah. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi ƙasar mu fata na alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Kun san a lokacin 'yan siyasa an samu waɗansu mutane waɗanda suka ɗaga wannan drapeau kamar yadda kuke ganin shiga nan. Drapeau wannan, duk waɗanda kuka ganai, drapeau ne na homosexual, kama 'yan maɗigo ko 'yan luwaɗi. Aka ɗaga shi a cikin ƙasar Nijar, kuma wanda gwamnati babu wani abin da ta yi, saboda gwamnatin 'yan siyasa gwamnati ce ta Turawa. Aka samu mace da mace sun nemi juna a cikin ƙasar Nijar, amma sai shari'ar Nijar wancan lokaci, zamanin 'yan siyasa, ta ce babu wata shari'a wadda za ta iya hukunta wa'annan mutane, sai dai a sha musu hankali. Ku diba gani, shi yasa muke ce muku duk wata ƙasa da kuka ga ta ci gaba, soji ya kama da ci gaba, ba 'yan siyasa ba. Saboda siyasar da aka kawo mana cikin Afirka ba siyasar da ta yi daidai da African ne ba. Ƙasar Amerika sai da ta yi shekara 100 suna gwagwarmaya kakin su sa siyasa a cikin ƙasarsu. Ƙasar Faransa ta yi shekara 70 tana gwagwarmaya ta siyasa kakin ta haɗa kan ƙasarta. Sai aka kawo mana siyasa kai tsaye a cikin ƙasar mu ta Nijar, wadda take ɓata tarbiyyar 'yan Nijar, ko in ce Afirka gaba ɗaya baki ɗaya. 'Yan uwa, ina muna fata alheri. Ko yi partager wannan bidiyo ya shiga lugu da saƙo. 'Yan uwa, ina muna fata alheri. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar duka baki ɗaya. Maluma, a ci gaba da alƙunutu, a ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.